إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Sad, wato bisa ga karatun da ya gabata. A karatunmu na yau muna akan aya ta 55 daidai. Wannan ɗorawa ne bisa ga karatun da ya gabata. Allah ya ce, Allah maɗaukakin sarki ya ce, haza wa inna littagina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Na'am.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Na'am, Allah ya ce haza, wannan shine sakamakon waɗanda an ka ambata. Karatunmu da ya gabata, Allah ya ambaci almuttaqin, masu jin tsoronsa, masu kiyaye dokoki ne. Kuma Allah ya gaya muna irin tanadin da Allah maɗaukakin sarki ya musu na gidajen aljanna da ni'imomin da Allah ya sanya musu a cikin aljanna, da kuma waton al'amura na jin daɗi wanda Allah ya tanadar musu. Daga ciki akwai kayayyakin marmari, abinci na marmari duk wanda suke so, da abin sha duk wanda suke so, da kuma waton 'yan mata na aljanna, waton waɗanda suke tsara juna, waɗanda ake tsananin son su, suna tsananin ƙaunarsu. Kuma Allah ya bayyana mana wannan ni'imar ba mai yankewa ba ce, ni'ima ce ta har abada. Allah ya datar da mu da ita. To shine na Allah ce haza bi ma'ana ay almaskur, wancan abin da an ka ambata, to shine sakamako na masu jin tsoron Allah. Allah ce wa inna litagina, kuma lalle ne ga masu ƙetare iyaka, la sharwal ma'ab, lalle suna da mummunan makoma. Nan tagin da Allah ya ambata, littagin su ne masu ƙetare iyaka. Allah ya ambaci wannan kalima ta tagin waton da yawa a cikin Alƙur'ani. Akwai inda Allah yake cewa wa amma man tsaga.
وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man tsaga, kaga wannan da ya yi ɗaga, ma'ana ya ƙetare iyaka. Wato kaga wannan kalima ta ɗaga, Allah ya ambace su a wannan sura kuma ya ambace su a nan. To bi ma'ana dai a taƙaice, wagga kalima ta ɗaga wadda Allah yake ambata, abinda aka nuhi da ita su ne masu zurhahawa wajen ɓanna ga addinin Musulunci da kuma kahirci. Bayan kahircinsu, su ba su da wani aiki illa ɓanna. Ya za su wato za su bi hanya ta shaidan, ya za su bi hanya ta faɗa da addini, ya za su bi hanya ta fasadi. To su ake ce matsagin, ma'ana waɗanda na shahara ga ɓanna, sannan ga kafirci. Allah ya kare mu. To Allah ya ce su waɗannan mutanen waɗanda suka shahara ga ɓanna da kafirci, Allah ya ce la sharrul ma'ab, suna da mummunan makoma, shine ai munqalib, suna da mummunan majuya, yasiruna ilaihi, wadda za su koma a kanta. Sai Allah ya fassara muna makoman nan.
Jahannam.
جهنم يصلونها.
Allah ya ce jahannama.
فبئس المهاد.
Jahannama, Allah ya ce wutar jahannama, yaslaunaha, za su shige ta, ma'ana za a ƙona su ciki. Ayyadkhulunaha shine ma'ana yaslaunaha, za su shige ta a ƙona su ciki. Allah ya ce fa bi'sal mihad, car da ta zama shinhiɗa ta munana, da ta zama shinhiɗa wuta. Saboda ita jahannama wata shinhiɗa ce ta wuta wadda sama wuta, ƙasa wuta, tsakiya wuta, ba inda za ka zauna ba cikin wuta ba. Allah ya kare mu. Ba wutar ɗaya ba, sai Allah ya ce gaba.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Allah ce haza, wannan shine mafhum, bi ma'ana wannan shine sakamakonsu, wutar jahannama wadda za ta zama shinhiɗa gare su. Allah ya ce sannan bayan wannan akwai wata azaba, falyazuquhu, za su ɗanɗani azaban nan bayan waccan azaba ta zama shinhiɗa. Mi za su ɗanɗana?
حميم.
Hamim, ruwan zahi tafasassu na wutar jahannama waɗanda suke masu tsananin zahi, za su kwankwaɗe su. Mu diba konan duniya, aka ce an kama ɓarawo ko an kama ɗan hashi da makami ko mai satar jama'a don a bashi kuɗi, aka ce kawai azabar da za a yi mishi a sa ruwa tafasassu waɗanda an ka sa ga na'ura ta wutar lantarki, aka aza tukunya ga gas, sai da ta ruwa na dahu na dahu na dahu sun ka tafasa, sun hakai matuƙa saboda tafasarsu har sun bar zaɓarɓaka. Kasan ruwa na kai ƙarshen zahi, su bata sai dai kawai su kama ba da suraci saboda kawai ƙonuwarsu. To sai a ce azabar ɗaya da za a yi mai, a ɗobo ruwan nan ya buɗe baki a kwankwaɗa mai. Jama'a, azaba ba ta kai azaba ba. To su bancin jahannama ta zama shinhiɗa gare su, to ruwan zahi irin na jahannama, ba irin waɗanga na duniya da mun ka ba da misali ba. Allah ya ce to za su kwankwaɗi waɗannan ruwan. Sannan ba su ɗaya ba, Allah ya ce wa gasaq, sannan za su kwankwaɗi wato ruwan maruru, ruwan ƙurji na 'yan jahannama. 'Yan jahannama na da gyambo, ƙuraje manya-manya, waɗanda da za ka aza wani duro ko wani bakin babban abu irin gadambo ko rijiya bai rufe gyambonsu saboda ƙuna. Suna da gyambuna waɗanda gyambunan nan sun yi ɗoi, sun yi wari, sun haɗu da jini da ruwa, suna tarara ga jikinsu. To waɗannan ruwan da ka hitowa ga farji da kuma jikin 'yan jahannama, kuma su za a tattara kuma a kwankwaɗa musu a ce ku sha. Jama'a, mu diba konan duniya, an ka tara ruwan kurji irin na maruru, irin gyambun nan, an ka tara shi, an ka ce kwalba, an ka ce wani za mu azabtar da kai, kwankwaɗa. Don Allah ba a cuta ma ba, ba ka wahala ba, sai ka yi amai ka amaye hanjinka in suna amayuwa. To bayan wanga waɗanga ruwan zahin, kuma akwai waɗanga ruwa sadid waɗanda adda surkani, irin ruwan ƙurji masu abin nan, ruwan maruru. To za su ɗanɗani, za su kwankwaɗi irin waɗannan ruwa don azabtarsuwa. Ruwan nan kuma suna hitowa daga ƙuraje da kuma farjin 'yan wuta, sai a ba su a ce su kwankwaɗa. Allah ya kare mu daga ga azaba, azaba ta yi muni. Allah maɗaukakin sarki ya ce gaba.
وآخر من شكله أزواج.
Allah ya ce wa ahab, to ba nan ɗaya ba, gakka azawa shi kenan biyu ɗin ga ta ƙare. Allah ya ce a'a, akwai wata azaba ta daban, akwai wani azaba na daban, min shakalihi, wadda adda kwatankwacin kama da irin wagga azaba. Allah ya ce azwaj, wato nau'i nau'i, iri iri, iri iri, ba ta mali sahuwa, ba wagga ba, akwai wata kala kala, iri iri wadda za a yi musu. Shi Allah ɗaya san irin wannan azaba. Allah ya kare mu daga wagga azaba. Shi ne sa Allah ya ce wala yusiqu wasaqahu wala yu'azzibu
ولا يوثق وثاقه ولا يعذب عذابه أحد.
Na'am.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah ya ce babu wani mutum ko wani taliki ko wata halitta za ta iya azaba azabahu irin azaba Allah.
Duk yadda ka san mutum ya shahara da keta da iya azabtarsuwa da iya wahalsuwa, bai iya azabtarsuwa irin ta Allah. Haka mai ɗauri bai iya ɗauri irin na Allah. Allah kare mu daga azabarka, Allah kare mu daga ɗaurinka. Allah maɗaukakin sarki ce azaban nan wato nau'i nau'i mina na gaba.
هذا فوج مقتحم معكم.
Na'am.
لا مرحبا بهم. إنهم سالوا النار.
Na'am, jama'a, mu roƙi Allah, Allah ya kare mu daga shiga wuta, saboda shiga wuta akwai musiba iri-iri. Ji wannan azabar da an ka ambata ga kai, wato za ka zaton kamar ai hitina ta ƙare, to akwai wata. Idan 'yan wuta za su shiga wuta ko suka shiga wuta, to wata rigima kuma za ta kaure tsakankaninsu ta baƙin ciki tsakanin 'yan wuta fa. To akwai wata irin rigima wadda za ta kaure tsakankaninsu. Kaga hitina bisa mi? Ga azabar wuta, ga azabar ruwan ga, kuma ga azabar fitina tsakankaninsu. To shine Allah ka ba mu labarin wata irin fitina da azaba da gardama da hitina da za ta kaure tsakanin 'yan wuta, tsakankanin 'yan wuta da 'yan uwansu 'yan wuta. Shine Allah ya ce muna haza, waccan azabar da an ka ambata yana cikin abin da shine azabar da za a yi musu. Allah ya ce faujun muqtahimun. Akwai bayan Allah ya sayi 'yan wuta cikin wuta, duk waɗanda na gabata, kamar misali kala-kala ne. Akwai waɗanda su zina ta kai su wuta, akwai waɗanda shan giya na kai su, akwai waɗanda sata na kai su, akwai waɗanda ƙaretarsuwa da manzanci na kai, kala-kala. Duk dai abin da ya kai ka wuta, to akwai jama'a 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 da na yi wannan aiki, wasu bid'a waɗanda ta kai su. To in na gaba na shiga, na baya za su biyo baya gare su. Na wanga ƙarni na shiga, sai Allah ya biyo da wannan ƙarni. To waɗanda da za su shigowa, sai rigima ta kaure tsakaninsu da waɗancan na gaba gare su. Da waɗanda na gaba sun shiga, waɗanda a farin wannan mugun aiki ga wannan ƙarni, sannan wasu na biyo baya gare su. To suna shiga, sai jama'a na baya gare su sai su biyo baya. Sai Allah ya ce musu faujun muqtahimu ma'akun. Sai a ce musu to ga wata jama'a waɗanda da kun kai wanga mugun aiki nan duniya kuka raya shi, to ga waɗanda na yi koyi da ku na biyo baya gare ku, ga sunan suna biyo bayan ƙarnin ku, wanga aiki da kun kai suna yi koyi da ku, ga sunan sun biyo ku, kun shigo wuta tare, ga sunan baya gare ku. Sai su ce la marhaba bihin. Waɗanda da na fara shiga, waɗanda za su biyo baya gare su, a ce ga sunan na baya gare ku, sai su ce la marhaba bikun, babu la marhaban bikun bihin, la marhaban bihin, bi ma'ana babu lale marhabin da su. Waɗanda da za su iske mu cikin mukan ba mu yi musu lale marhabin batar da su, mun la'ance su, babu lale marhabin. Idan za ka shiga gida, waɗanda a cikin gida, waɗanda ka iske ciki sun rige ka ciki, mi za ka yi musu? Lale marhabin. Sai ka yi musu maraba maraba, ko ga baki, sai su yi ma maraba, za su yi ma kai da ka shigo ba gare su, za su ce ma lale marhabin, madalla madalla, ga kanan ka shigo. Mu ɗauka kama misali, wato kila wani taro na aka yi na jama'a, waɗanda an jagora suna nan, duk wanda shigo kaga za awa masu shigowa lale marhabin. Saboda haka tunda waɗanda sun shiga, to na baya gare su ɗin ga ai abin da ya kamata su ce musu lale marhabin. To shine nan Allah ya ce muna za ku ce la marhaba bihin, la marhaban bihin, ko haka aya take ko la marhaban bihin, babu lale marhabin da su, babu lale marhabin da su. Bi ma'ana mu ba mu son su, ba mu kannar su, kuma in ma za mu zannar da su ba mu da ra'ayi da al'amarin su. Khilafa qaulihim, sabanin su ce ahalan wa sahalan marhaban bikun, madadin su ce ahalan madalla wa sahalan kun shigo da alheri, marhaban bikun lale marhabin da ku. Madadin su yi wannan sai su ce la marhaban bihin, babu lale marhabin da su.
Saboda mi?
إنهم صالوا النار.
Sai su kuma su radda sun ka ce musu la marhaba bihin, babu lale marhabin da su, su ce kai mu mun yi Allah wadda da ku, su ma su ce mu ma mun yi Allah wadda da ku, su kama jayayya. Sai Allah ya ce innahum, lalle dukkan su waɗanga da na rigaya da waɗanga da na shigo madadin su yi musu lale marhabin, salu nar, duk za su shiga wuta, ma'ana za su ƙonu cikin wutar jahannama, duk cikin halaka suke. Allah ya kare mu. To mi mabiya na ce?
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم.
Na'am.
أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Ƙalu, sai waɗanda da na shigo da baya su ce La bal antun, a'a kai ku dai ne ba mu ba, mu da kun ce babu lale marhabin gare mu, bal antun ku dai ne la marhaban bukun, ku ne babu lale marhabin da ku.
لا مرحبا.
Saboda mi? Antun ku ne qaddamtumuhu lana, kun ka fara yi wanga mugun aiki, ai ku na ƙago shi duniya, kun ka fara kawo aƙidodi miyagu, mun ka hau waɗannan aƙidodi naku suna mun ka hau, wala amali sayi'a, da ayyuka miyagu kuna fara, mu ko mun ka taho da baya duniya mu ha gani, idanunmu na ƙawace muna wannan aiki, alhali ku na fara yi ne. Saboda haka in lale marhabin ne ku, an babu lale marhabin da ku. Sai su la'anci juna, ku na ɓatar da mu, kun ka jefa muna wannan ra'ayin. Allah maɗaukakin sarki ya ce fa bi isal qarar, kansu dukkansu sai Allah ya ce fa bi isal qarar, tar da gida matabbaci, mazauni na har abada, mazauni na har abada ya munana, makoma ƙarshe dai za a ci shine alƙarar, ma'ana wurin da za a tabbata har abada. Lana wa lakum, tir da wanga wurin da mun ka fara sauka, makoma ta munana gare mu da kuma duk mun shiga cikin mummunan makoma. Allah ya kare mu daga mummunan makoma. To lokacin da suke cikin wannan da na sani da wannan nadama ta la'antar juna, waɗanne ne wannan maganar? Su waɗanda mabiya ba su na faɗo ga magana ba ga waɗanda sun ka iske sun ba su ansa. To su komi sun ka ce?
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Na'am, sun kama la'antar juna kenan. To su hayyo da su mabiyan ga sai su yi addu'a cikin wuta, su ce rabbana, ya ubangijinmu, man ƙaddama lana hadha, Allah aikin ga da ya kawo muta, dalilin aikin ga da mun kai sanadiyya ta mun ka shigo buta, Allah duk wanda ya fara yi ne duniya, da wanda ya biyo shi, da wanda ya aikata ya raya shi, da wanda ya raya shi har ya kawo gare mu mun ka yi, ya Allah muna roƙonka fazidhu, Allah ka ƙara mai azaban, azaba dhi'ifan, linki linki, finnari, a cikin wuta. In za ka yi muna azaba 10, ya Allah kai mai 20. In za ka yi muna 1000, ya Allah kai mai 2000. Ya Allah in za ka yi muna miliyan, ka linka mai miliyan miliyan so miliyan, saboda shi fara wanga al'amari. Allah a yi musu haka, muta mu tafi sauƙi. Di'ifan, a linka mai miliyan so miliyan. Haka za su roƙi Allah. A'a, sai ina, amma Allah maɗaukakin sarki duk kowaninsu zai linka musu, amma ba su iya ganewa. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu bayani a cikin Suratul Araf, inda Allah ya ce Qala udkhuluha fi umamin qad khalat min qablikum.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. أختها.
Na'am.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا.
Na'am.
قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا.
Na'am.
فآتهم عذابا ضعفا في النار.
Ni Allah ya ce?
قال لكل ضعف.
Na'am.
ولكن لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce qala udkhulu fi umam, ku shiga a cikin al'ummomi, qad khalat min qablik, waɗanda na gabace ku. Ma'ana sai waɗanga al'umma sai ta biyo bayan wagga al'umma cikin wuta, wagga al'umma ta biyo bayan wagga al'umma a cikin wuta, wagga al'umma ta wanga zamani ta biyo bayan wagga al'umma a cikin wuta.
من الجن.
Minal jinni, daga nau'in aljannu, wal insi, da mutane. Haka za a yi, ba wai ɗaya rana da kowa da kowa kowace al'umma za a zuba su haka zubi ba. A'a, sai waɗanga al'umma sun faɗo ciki, a zubo waɗanga al'umma, a zubo ga al'umma. To amma sai Allah ya ba mu labari, to ya zubo wa take, ya shiga take? Allah ya ce kullama dakhalat ummatun, Ummatun, kowace al'umma, duk lokacin da wata al'umma ta shiga, la'anat ukhtaha, za ta la'anci al'ummar da ta gabace ta.
لعنت أختها.
Wagga al'umma da ta fara shiga ta ce Allah ya la'ance ku, ku na fara wanga al'amari. Su ko na baya gare su su ce ku ko Allah ya la'ance ku. Su ko waɗanda da na biyo baya ce Allah ya la'ance ku. Kowa sai ya samu la'ana, Allah ya kare. Allah ya ce su la'anci ‘yan uwansu. Li'ulahun ko qalat ukhrahun.
حتى إذا اداركوا فيها.
Hatta idza daraku fiha jami'a, har in an gama hukunci, duk sun shiga wuta, da ta farko da ta ƙarshe an ƙare. To bayan an ƙare bai tsaya nan ba. Qalat ukhrahun, Sai al'umma ta farkonsu sai ta ce mata ƙarshensu, ko ta al'umma, ha'ula'i, kai waɗanga na gaba gare mu su ne suka ɓatar da mu.
لأولاهم.
Su ko na baya gare su ce mu ko waɗanga ya Allah su na ɓatar da mu. Su ko na baya gare su ce ya Allah waɗanga su na ɓatar da mu. Kana zargi ana zargin ka, yana zargin ka ana zargi ne, haka 'yan wuta suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To lokacin da sun ka shiga gaba ɗaya sun kai wagga la'ana, sai su yi addu'a gaba ɗaya, rabbana, da waɗancan na farko da waɗanga da biyu su na ƙarshe, duk sai su yi addu'a. Don waɗanga sun wa waɗanga addu'a, waɗanga sun wa addu'a, duk sai su yi addu'a gaba ɗaya, su ce ya Allah, ha'ula'i, waɗanga na gabaninmu su ne wani ɓatar da mu, adalluna, su na ɓatar da mu. Su ko na baya gare su ce ha'ula'i adalluna, ya Allah waɗanga su na ɓatar da mu. Su ko na al'umma da ta biyo baya gare su su ce ya Allah mu ko waɗanga su na ɓatar da mu. A'a, fa'atihim, sai su yi addu'a su ya Allah ka ba su azaban, ka kawo ka yi musu azaba dhi'ifan finnar, ka lillinka musu azaba miliyan so miliyan a cikin wuta. Ya Allah in azaba miliyan za ka yi muna, su kai musu miliyan so miliyan a cikin wuta. Waɗanga sun wa na gaba gare su wagga addu'a, su ko na baya gare su sun yi musu, su ko waɗancan na baya gare su sun yi musu, su ko ce al'umma ta baya gare su sun yi musu. A'a, la'ana bisa ga la'ana. Sai Allah duk ya karɓa. Sai Allah ya ce ƙala, sai Allah ya ce likulli da'ifin, duk waɗanne suna da linki linki linki, Allah zai lillinka musu. Walakin la ta'lamun, sai dai ba ku sani ba. Tunda mi kun ce waɗancan an linka musu miliyan so miliyan, to an linka muku, to kuma Wasu suna baya gare kuma an lillinka muku, su ma waɗancan sun biyo ba, su ma an lillinka musu.
Wasu sun taho.
Kaga kowa samu mi linkin ba linki. Shine Allah ya ce a ƙala, sai Allah ya ce a likulli li'ifin, dukkan suna da linkin balinki na azaba, walakin la ta'lamuna, sai dai ba ku sani ba. Allah ya kare mu daga wannan linkin linki na azaba. Babu hasara daɓewa da ta kai shiga wuta. Allah ya kare mu daga shiga wutar jahannama. Allah ka sa muna cikin bayan kayan aljanna. Bayan wannan hayyau dai Akwai kuma wani da nadama da dana sani da cizon yatsa da 'yan wuta za su yi bayan wa gargima. To kuma akwai wata, Allah zai ba 'yan wuta dama su dibi wasu wana cikin duniya mutanen zamaninsu da sun ka zauna, shin su wana da shigo wuta? Allah zai ba su ga dama don ɗaya su yi cizon yatsa, su yi da sun sani. Akwai wasu waɗanda adda ƙoƙarin ibada, yana yiwa talakawa ne, ba mawadata ba ne, amma sun riƙe addini. Su kuma yana yiwa cikin mawadatar ga ko masu mulkin ga su ne musu izgili saboda riƙe gaskiya ɗin ga da sun kai da addinin ga da sun kai, suna ganin ai waɗanga ba kowa na ba. Jama'a, shin waƙa kama tahiya zaman sauraron tafsiri in ba irin suwa ne ba? Saboda shi yana ganin yana da abin mi, wai nan duniya kwamiti min gare da matsayi, shi bai da damar tsaya ya bauta ma Allah ko ya yi jam'in sallah, bai da dama. Don haka yana ganin waɗannan talakawa da na riƙe Allah kamar ba su da abin yi, kuma kamar ba kowa ba ne. To can alƙiyama idan irin waɗannan mutane na shiga wuta, Allah zai buɗe musu idanunsu, zai ba su dama su ga waɗanda a cikin wuta. To shine na Allah yake ba mu labari irin wanga cizon yatsa da za su yi. Wa ƙalu malana, haka ai take ko? Eh, haka shi ci gaba. Wala wa qalu malana la nara rijalan.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Wa qalu, kuma yan wuta za su ce tahassuran, don hasara da cizon yatsa, don daidai bakin ciki ya dame su bisa ga azabar da suke ciki. Sai kafirai su ce, yan wuta, malana, jama'a mun samu daman mu diba ko ina cikin wuta, la nara rijalan, ba mu ga wasu mazaizai ba waɗanda can duniya muna tare da su, masu ƙoƙarin bauta Allah, talakawa waɗanda riƙe sallah sun ka riƙe azumi. Kunna na udduhun, mun kasance can duniya muna lisafa su, can duniya muna ƙididdiga su daga cikin suwa minal asharar, daga cikin tambaɗaɗɗu waɗanda ba su da abin yi. Amma gashi mun diba ko ina cikin wuta babu su ciki. Allah ya buɗe muna idanunmu, ba mu ga wani ba, wani bai wuta, wani bai wuta fa. To ya an kai wani bai wuta? Ga mu mu duniya can mu asuwa ne, mu ga mu cikin wuta. To ya an kai ba mu gane shi ba? Can duniya kuma muna ganin su minal asharar, suna cikin asharar, tambadaddu, ma'ana waɗanda ba kowa ba can duniya. Har ya kai mu.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Attakhadnahum sikhriyan, shin mun riƙe su ne abin izgili can duniya? Kunna nastakhiru bihin, mune musu izgili fi duniya, can duniya mun kasance shi ashe izgilin banza na mun kai musu, muna ganin su ba kowa ba ne, shiriritaccu ne can duniya, ba su da wani matsayi, ba su da gata, ba su da abin yi. To ya an kai gashi ba mu gane su ba?
أم زاغت عنهم الأبصار.
Am zagat anhumul asar, shin koko ganin mu ne ya karkace ya ɗimauta saboda azabar gada muke ciki ba mu ga suwa ne ba? Ganin mu ne ya karkace ya ɗimauce, shin ko ba su cikin wutar ga? Eh, alhali ba mu gane su ba. Su ne fakirai daga cikin musulmai fi kulli waqtin wa zaman. Mala ya ce su ne na kowane zamani da kowane lokaci waɗanda na riƙe Allah, haka waɗanda ka yi musu izgili duniya za a yi ranar alkiyama sai su diba babu su, ba su cikin wuta, suna aljanna. Sai su ci hatsa su ce kai jama'a, kai yanzu irin wani na aljanna wanda ya rayu duniya haka nan, wani da ne rayu duniya irin haka ne cikin azaba. Takassuran, su ciza yatsa, bakin ciki. Ka san wanda haganin ya isa ko nan duniya, mai ganin shi wani abu na ya kamata a bashi wurin zama, Ya kamata a girmama shi. In taro na shi ya kamata a fara buɗe ya wuce, sai ga wani talaka can mai hoskare ya to an ce wuce da yan riga ta, amma shi gashi babban mutum. Don Allah ko nan duniya mi zai ji? Sai ga kai rigima za ta tashi ko. To amma ina can ba wurin rigima ba ne, wurin cizon yatsa ne. To haka yadda ko haga wannan al'amari 'yan wuta ya zan musu cizon yatsa, su ma 'yan aljanna su ma za a ba su irin wagga dama su diba ko'ina 'yan aljanna cikin aljanna. Su ko mi su ko Allah ne musu haka don ni'imatan, don ni'imtawa da faranta musu rai. Su ma Allah zai ba su dama su dibi su diba cikin wuta wa cikin aljanna, su diba ina suwa ne, ina suwa ne.
Na'am.
Su ko don Allah ya faranta musu rai. Allah maɗaukakin sarki.
قال هل أنتم مطلعون؟
Na'am.
فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
Eh, haka shi.
قال تالله إن كدت لتردين. ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Na'am.
أفما نحن بميتين؟
An gama da ita. Na'am.
إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Haka ya aljanna su ko don Allah ya faranta musu rai, ya ba su nishaɗi da jin daɗi da ƙarfafa halin da suke ciki, Allah zai ba su dama su leƙa wuta, su ga halin da 'yan wuta suke ciki, kuma su ga ko suwa na a wuta waɗanda sun ka sani.
Na'am. فاطلع.
Fattala'a, sai su rega wani can da nan duniya shi da abokai ne da makwata ne da ɗan abokan hulɗa ta yayi yayi sun yi ta ƙoƙari su ja shi zuwa ga fasadi, zuwa ga ɓanna, zuwa ga bid'a, zuwa ga shirka, ya ƙiya. Sai ya ce ma yan uwa shi mu rega ba mu ga suwa da aljanna ba, ga su can wuta. Sai a buɗa musu taga wuta, sai su leƙa. Fattala'a, sai ya ga wannan mutum, waɗannan mutane fi sawa'in jahim, ga su tsakiyar wutar jahannama ana ta azabtar da su azaba ninkin ba ninki. Shi ko ga cikin AC da ni'ima ta aljanna, me zai ce?
قال تالله إن كدت لتردين.
Saboda jin daɗi da farin ciki sai ya nuna ce tallahi, kai na rance da Allah, in kitta kaiwa daga ka can ina cin kanka, laturdini, wallahi kai kusa ka halakar da ni duniya, wallahi sura kaɗan ka halakar da ni.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Walaula ni'imatu rabbi, ba don ni'ima da Allah ya min ba, ni'ima na nima ba don aiki na ba, ba don ni'ima Allah da ya min ba ta musulunci, lakuntu, wallahi da na kasance Min almuhdarin, masu halarta cikin wuta can da nika cinka, da yanzu ni ma ina can ciki.
من المهدرين.
Kai Allah na gode ma, Allah na gode ma da wannan ni'ima da ka yi min, ba don ni'ima gaba da ni ma gani can ina can ciki wa, amma sai Allah ya min ni'ima, Allah bai sa ni biwa ni ba, ga can ciki. Sai su kama horin ciki su ce wa ma na hannu mu kan ga mu ba mu cikin azaba, mu ba mu zama cikin waɗanda za a azabta suwa ba. Sannan bayan ba mu cikin azaba, wa ma na hannu bi mayyitin, haka ai take.
قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Na'am.
أفما نحن بميتين؟
Ya ce afa ma na hannu bi mayyitin, gashi mu ba mu mutuwa, mutuwa ta ƙare, ba mu mutuwa har abada, ga mu cikin aljanna an ƙare.
إلا موتتنا الأولى.
Sai mutuwar da mun kai ta farko ta duniya, ita ɗaya aka yi kai.
وما نحن
Azibin ko ba kasance waɗanda za a azabta. Ni'ima biyu, mutuwa dai ta ƙare. Kai, oh, inna lillahi wa ai kun san mutuwa babu bala'in da yake mutuwa. Duk abin da mutum yake ciki na mulki da shugabanci da malanta da mi da mi da mi da katuna mutuwa, ka san wallahi tana nan zuwa. Babu wani mutum sai mutuwan nan ta zo, kuma sai ya ɗanɗane mutuwan nan. To amma fa su 'yan aljanna ɗin ga babban ni'ima sun ka cewa ma na hannu bi mayyitina, babu mutuwa. Honorable a ce babu mutuwa, honorable. Allahu akbar. Ba da wannan, wa da wannan certificate duniya ba mai ita, ba mai ita certificate bai mutuwa. Kaji inda ba a mutuwa sai aljanna. Allah ya sa muna da rabu. Suka ce mu gashi yanzu ba mu mutuwa, babu ta.
Kuma sannan ba a azabtar da mu, babu mutuwa, babu azaba, kenan daɗi har abada, abadan abadan abadi.
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Allah ce bi misali masu aiki su yi aiki, ma'ana kowa ya riƙe aikin biyan Allah.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Saboda haka wato yadda aka ba 'yan wuta dama su diba su ga waɗanda ba su ciki ga hoton cikin aljanna, to su ma ya aljanna sun samu wannan rabon don hasara da cizon yatsa. Su ko 'yan aljanna ni'iman domin ni'imtawa da faranta musu rai da ba su jin daɗi da annashuwa. Don haka haƙiƙa babu littafin da ya kai ƙur'ani. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Mi a gaba Allah ramma? Allah ce inna zalika la haqqun.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ce inna zalika, lalle wancan abin da anka ambata, isar da anka ambata, la haqqun. Allah ce wallahi gaskiya ne, wajibi ne, ai wajibu wuqu'ihi, tabbas sai ya faru. Labarin ga da Allah ya ba mu na matsayin 'yan wuta da hasarar da za su yi da rigingimun da zai kaure tsakankaninsu da linninka musu azaba da za a yi ninkin ba ninki, miliyan so miliyan ko hi da wannan. Allah ce inna zalika alhaqun, wallahi wannan labari gaskiya ne. Takhasumu ahalin nar, rigima yan wuta, jayayyar su, husumar su, Allah ce wallahi gaskiya ne. Husumar da za su yi tsakankanin su sai an yi ta. Bayan wannan sai Allah maɗaukakin sarki ya rufe wannan bayani da faɗin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce qul innama
قل إنما أنا منذر.
Na'am.
وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Allah ya ce qul, ka gaya musu ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama ana munzir, ni abin sani kawai, ban ce abota min ba, ni ba abin bauta ba ne. Ana munziru, ni manzo ne daga cikin manzannin Allah, munzirun mai gargaɗi. Wa ma min ilahi, babu wani abin bauta ma bisa ga cincinta da gaske. Wa rabbus samawati. Mina na gaba.
أنتم عنه معرضون.
Antun, alhali ku, anhu, game da maganan nan ta Allah, mu'ridun, kuke bijirewa, ai la tu'minuna bih, ba ku imani da maganan nan ta Allah, wala tusaddiqunahu, ba ku gasganta maganan nan ta Allah, ko wala tusaddiquna ni, ba ku gasganta ni, fihi, game da wannan magana ta Alqur'ani, sai zan ba ku gasgantawa. Ma kana li.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Ma kana liya, bai zamo, bai kasance gare ni ba, min ilmin, banda wani ilimi, saboda sannan ban zo duniya ba, bil mala'il a'ala, da mala'iku maɗaukaka waɗanda a can kusa ga Allah, yaktasimun, a lokacin da suke muhawara a lokacin halitta Adamu, ko ba su yi muhawara ba? To sannan ina nan, na zo duniya, an aiko ni, amma sanin labarta muku nace ga yadda an kai da Allah da mala'iku su yi muhawara sadda Allah zai halicci Adamu, ga yadda al'amari ya kasance. Ban kusa, ban da ilimi. Me ya faru? Face an yi wahayi gare ni, an labarta min ga yadda an kai lokacin da za a halicci Annabi Adam, ga abin da Allah ya ce mala'iku, ga abin da mala'iku suka ce ma Allah, suna muhawara tare da Rabbul Izzati. Mina na gaba, in yuhi.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Ya ce wannan abin ban kasance ba, in yuha alayya, face abin da an kai wahayi, ilayya, zuwa gare ni, illa ba a yi wahayin komi zuwa gare ni ba, illa annama ana, cewa lalle ni, cewa da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama, nadhirun, ni manzo ne mai gargaɗi, mubin, mai bayyanar da gargaɗi. Shine Allah kawai ya min wahayi cewa ni ba abin bauta ba ne, ni manzo ne mai gargaɗi. Haka Allah ya min wahayi. Don haka ban ce a bauta min ba. Allah da ya halittan yayyo min wahayi shi ne ce ku bauta ma. Sannan bayan wannan,
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Ka ambaci a lokacin da Ubangijinka ya ce, iz qala rabbuka, a lokacin da Ubangijinka ya ce, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai mai karatu, ko ya kai mai saurare, a lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, ga mala'iku, inni khaliqun basharan, lalle ni zan halicci basharan, ɗan adam, mutum, min ɗin, da laka. Huwa Adamu, shine Annabi Adam. Haka Allah ya ce mala'iku, zan halicci mutum da laka. Mi mala'iku suka ce? Mi Allah ya ce musu gaba? Fa iza sawaituhu, ko ka karanta?
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Fa iza sawaituhu, idan ni cika halitta ta, ni daidaitar da shi, ai atamantuhu, ni kammala shi, ni cika shi, wa nafahatu fihi min ruhi, ni busa mai min ruhi, ni busa mai rayuwata, ai shine ruh, ma'ana ni halitta shi, ni busa mai ruhi na, in ji Allah. Don haka da Allah ya halitta, sai Allah ya busa mai ruhi, fakana hayyan, sai zan rayayye. To in ni busa mai rayuwa ya zama rayayye bayan na kammala halitta shi, faqa'u faqa'u lahu sajidin, ku sunkuya, ku durƙusa, ko ku faɗi kuna masu yin sujada gare shi.
فقعوا له
Malamai suka ce wannan sujada tahiyatul bil inhina, gaisuwa ta sunkuyar da kai, shi Allah ke nuhi a nan. Ko kuma dai wasu malamai suka ce a sujadar dai ko ita, tunda Allah ne ya ce a yi, ibada ce. Dama abin da Allah ya ce a yi to shine ibada, abin da Allah bai ce a yi ba to ba ibada ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce lokacin da ya ba su wannan umarni, to da ya kammala halittar Annabi Adam, ya halicce shi, ya busa mai rayuwa gaba ɗai, fasajadal mala'ika.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Sai mala'iku gaba ɗayansu sun kai sujada, kulluhum, dukkansu. Allah ce a jama'un. Kaga in an ce kulluhun, duk kowa na ciki, amma don ta'akidi sai Allah ce a jama'un, dukkansu, a jama'una baki ɗaya. Ko da Hausa kana cewa ko ai kowa da kowa, duk mala'iku sun kai sujada, kowa da kowa. To ashe cikinsu akwai wata halitta wadda Iblis, Abujin, shi yana ciki, shi kan bai sujada ba.
Inna lillahi.
Gani ka jiya ta masha Allah. Illal iblis, wace face shaidan, ai abu jini, shi ɗai abba yi sujada ba. Astakabara, yayi girman kai, wa kan illal iblis ko?
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Illal iblisa, illa iblisa, face shaidan, illa ko illa iblisa, face iblisa shine shaidan, wato ai istakbara, yayi girman kai, wa kana, ya kasance, minal kafirin, daga cikin kafirai, shi kawai ya ƙi sujada. To insha Allahu ya kamata mu takaita a nan saboda kusantowar lokaci. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, inda mun ka faɗi daidai Allah ya ba mu ladarsa, inda mun kai kuskure Allah ka yahe muna, Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, inda mun ka sani Allah ya.